Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin shiri na musamman inda za mu tattauna da shugaban gamayyar ƙungiyoyin matuƙa baburan adaidaita sahu a nan jihar Kano dangane da yajin aikin da suka tsunduma a wannan rana ta Litinin. Yanzu haka muna tare da shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Mansur Tanimu. Alhaji Mansur, wannan shiri na maka barka da zuwa. To, a gashi kun tsunduma yajin aiki wanda gashi ya sa mutane cikin wahala da ɗawainiya ta rashin abin hawa a wannan babban birni na jihar Kano. Za mu so mu ji mai ya kai aka ɗauki wannan mataki mai zafi.
To, na farko dai alhamdulillah ba mun tsunduma yajin aiki ba ne, waɗansu daga ciki dai suke yajin aiki a cikin wannan tafiya da ake ciki. Amma za ka ga cewa da yawa waɗansu an ɗauke ƙafa, waɗansu ba su fito aikin ba ne saboda kariyar kansu. Saboda dalili, mun da lokacin da suka fito suka fara aiki da safe ɗin nan, an samu waɗansu masu ɗaukar doka a hannunsu. To waɗannan masu ɗaukar doka a hannunsu ɗin da suka fara fasa babura, to kuma saboda gaskiya ba a samu cikakkiyar kariya ba, to shi yasa kaga kowa waɗanda ma suka riga suka biya kuɗin suka riga su ai ba su da matsala, sun ma tuni ma wannan permit ɗin sun riga sun biya sun sabunta. Kaga wanda ya riga ya yi wannan permit ɗin ya biya shi ba ruwan sama da magana zancen wani yajin aiki, amma dan ya kare lafiyarsa da dukiyarsa tunda bai samu cikakken tsaro ba, shi yasa kaga shi ma ya ɗauke kafarsa daga kan titi.
Kana maganar permit. To menene shi permit ɗin nan wanda har ma ya kai aka kawo wannan gaba?
Shi wannan permit shine wanda yake a doka da muka gani ta hukumar Karota ta gwamnati jihar Kano ta yi a waccan gwamnatin da ta wuce, a duk wanda zai tuka abin hawa na haya a nan jihar Kano, wannan hukuma za ta ba shi izini, abin da ake nufi izini domin ya zama yana aiki. To wannan shine masu adaidaita sahu kuma su ma suna ciki. So wannan permit ɗin shine aka bayar da shi a shekara ta 2019, kuma duk shekara ne za a riƙa sabuntawa. Amma ita wannan hukuma an ɗauke ƙafa saboda yanayin da ƙasa take ciki. Shekara ta 2020 ba a sabunta ba, shekara ta 2021 ba a sabunta ba. Shine sai yanzu shekara ta 2022 shine ake sabuntawa, wanda dama duk shekara ne zai ƙare.
Amma mutanen ku suna kuka da haraji kala daban-daban. Ba kwa ganin wannan shi ma abin ku duba ne?
Ba wani haraji kala daban-daban, haraji kala ɗaya ne kawai wanda ake biya, wanda ake kiransa congestion charge na ₦100 da ake biya. Saboda haka ba wani haraji kala daban-daban.
Ku yanzu a matsayin ku na haɗaɗɗiyar ƙungiyar matuƙa baburan adaidaita sahu, kun gamsu da abin da gwamnati take ɗora muku na haraji?
Ai duk abin da ake nufi misali haraji ai doka ce ta yi, kuma kamar yadda na faɗa ita ma dokar ta harajin ɗin ai majalisa ce ta yi ko, wanda kuma wannan harajin da aka yi na wannan dokar ya shafi kowane abin hawa. Yana nan ka je ka duba dokar za ka ga mai mota zai biya, mai adaidaita sahu zai biya, mai tirela zai biya, kowa yana nan a ciki, ba iya 'yan adaidaita sahu ba ne kawai suke biyan wannan haraji.
To ai akwai wani ɓangare na ƙungiyar ku da ya ce shi so yake a soke maganar ma karɓar haraji daga hannunku gaba ɗaya. Ba ka ganin za a ce ku kun jirga ɓangaren gwamnati?
Babu wani ɓangare na ƙungiyar mu. In ka zo yanzu dai ai kaga ƙungiyoyin da suke jihar Kano masu rijistar su da komai ta ƙasa da ta ko'ina, ka ga mu nan gaba gaba ɗaya muna yin mutum. Saboda haka babu wani ɓangare na ƙungiyar mu da ya faɗi wannan.
To yanzu wani hali ake ciki?
Halin da ake ciki yanzu da kaga nan mun zo mun yi mitin, saboda haka mun tattauna kuma mun cimma matsayin cewa lallai dukkaninmu waɗanda suke mambobi 'yan ƙungiya da wanda ba ɗan ƙungiya ba su bi doka da oda, gobe kowa ya fito ya ci gaba da aikinsa, domin waɗanda suka riga suka biya kuɗinsu su sun riga sun permit ɗinsu fa da yawansu. Kaga waɗannan bai kamata su zauna ba. Wannan shine abin da muke kira da su su yi, kuma su saurari tunda ana tattaunawa mai girma gwamna shi ma da an kai koke-koke gurinsa. Saboda haka mu saurari kyakkyawa, muna kyautata kyakkyawan zaton wani sakamako da zai fito daga irin gwamnati akan abin da ke, domin rashin bin doka ko karya ta ba shine a'ala ba, kuma bai kamata kai ka hana kuma wanda ba zai ba. Wannan kuma mutum fa yana da 'yanci, kamar wanda ya zauna a gida yana da 'yanci domin sana'a yake yi, babur ɗinsa ne shi yake neman abinci da shi. In ya ga cewa kila ba zai ba ya zauna a gida, to kada kuma ya fito kan titi kuma ya ce wanda shi kuma ya riga ya bi doka, ya riga ya biya wannan kuɗi, kuma ya ce wai zai fasa masa abin hawa. Wannan ɗaukar doka a hannu ne. Don haka muna kira ga su jami'an tsaro su shigo ciki kuma su lura su kare, domin aikinsu ne kare dukiya da rayukan jama'a da kuma zaman lafiya.
Yanzu da Mansur yana cewa an daidaita za a da aiki gobe.
To ai mu daga ɓangaren mu dama ai mu ba ma rigima kwata kwata, ba ma rigima, dama kira muke. In ka kula ko jiya ma ai mu mun yi kira mun ce mambobin da kowa su fita.
Kar fa a ce ba kwa kare haƙoƙin mambobin ku, wataƙila buƙatun ku ke karewa da kuma son kyautata wa gwamnati.
Ai muna kare mambobin mu mana. Rijistar nan fa da aka ce za a yi ta wannan koriyar lamba da rijistar nan gaba ɗaya ₦100,000 ne, kuma waɗansu duk sun yi a naira dubu ɗari ɗari ɗin nan.
Amma mu ne muka shiga muka fita har gaban mai girma gwamna, aka dawo aka ce shikenan, an dawo da abun nan ₦18,000, wanda zai sai sabon babur sabuwa kenan. Kuma waɗanda suka yi a dubu ɗari ɗarin ma aka zo aka ce su zo a mayar musu da kuɗin su. Kuma na ga wanda an mayar ya zo ya mun godiya ma da aka mayar masa da kuɗinsa, shi ma ya kira ɗan adaidaita sahun ya ce to dama kuɗin da na yi rijista dama kanka na ɗora ta, yanzu tunda an dawo min da ita kai ma na rage maka wancan kuɗi.
To yanzu me saƙonka na ƙarshe ga su
Wannan sabuntawa kuma 20,000 ne, ita ma aka yi ta zama mun kai ta kai kawo har aka dawo da shi 18,000. Saƙona na ƙarshe, abu doka da oda, kowanne irin abu da maslaha ake samun sa, duk inda ake ko yaƙi ake yi ma sai an zauna akan tebur ake samun maslaha. Saboda haka ina kira da cewa waɗanda suke ɗaukar doka a hannu lallai ne kada su je su ɗauki doka a hannu su hana wanda yake ya riga ya biya kuɗinsa ya bi doka kuma su ce ba zai fito ya aiki ba, wannan ba daidai ba ne.
To jama'a masu kallon mu, a madadin dukkanin abokan aiki daga kafafen yaɗa labarai daban-daban da muka yi tattaunawa da shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar matuƙa a daidaita sahu na jihar Kano, Alhaji Mansur Tanimu, ni Abu Hamid Sani da jagorar shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Time Base TV Africa.